Da ke cewa ƙungiyar mu karama ce, na ce Allah ya sa a ci gaba da ganin ta karama, sai wurin zaɓe a gano ba karama ba ce. Na ce cancanta. To amma sai in ji mutane suna kalubalantar wannan ƙungiya ta wake da shinkafa, ko mutanen da in ma kaji suna kalubalanta sai kai mamaki. Wasu constituencies da muke da su a Zamfara, kai ka san da an ce maka wane je, kai da kanka kai ka san tambayar da ya kamata kai, me ma al'umma, menene amfanin shi a al'umma? Ka duk da ma limami ne na anguwa aka ce yana buƙatar fito takara, so akwai abin da ya ma al'umma waɗanda suke tunanin ya cancanta ya jagoranci domin ya zama wani haske ga al'umma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hassan Isa Jafar Mafara, kuma zan ce ciyaman kamar yadda na faɗi wancan lokaci, duk da yake Allah ya samu ƙara samun wani taimakon Ubangiji bisa ga samun wani ciyaman na wani ɓangare, kuma muka cimma ƙarshen in Allah ya so ya yarda, don ba jagoranci ne tunaninmu ba, babban abin da muke buƙata mutane su fahimci inda muka yi da abin da muke buƙatar a yi da kuma abin da za mu ga Allah zai sa cikin wannan tafiyan, to za mu kai ƙarshen wani ya jagoranta, wani ya zama mataimaki. So amma dai for now kusan dukkan mu shugabanni ne kamar yadda muka yi magana wancan lokaci na wannan ƙungiya wadda Allah ya samu albarka kuma ta shiga cikin zukatan al'umma. Na taɓa karɓa wannan ansa a wasu gidajen watsa labarai. A gaskiyar magana, wannan tafiya kamar yadda muka sani, duk tafiyar da aka ce za a yi ta bisa adalci da hankali da tunani, muddin aka sa kaifin hankali a cikinta, taimakon Allah zai shigo. Amma duk lokacin da wa'annan aka rasa su, so za ka ga duk yadda ake son tafiya, za ka ga ta zama gurguwar tafiya. Wannan tafiya tamu ta wake da shinkafa, Allah ya sa muna wani tunani ganin irin abun da ake ciki ko abun da ya faru. Kamar yadda na saba faɗi, na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cizon mumini sau biyu cikin rami ɗaya. An yi mun gani na a ɗauki kowa a ce a yi sak a yi ta tafiya. Wanda na ce har na ba da misali, na ce mutum ne kana da mutum ya zo ya kawo maka guzurin kwai na kaji ne ko na talo-talo ko na wani abu ya kawo maka. Shin anya ana baka, in dai akwai tunani da hankali za ka yi amfani da shi ne, ba ka yi tunani ba? So akwai tunani da ya kamata ka yi. Kwannan da aka kawo maka, ai akwai abin da ake cewa bara gurbi. So ya kamata ka bincika ka ga kwaya-kwayan nan wanne ne ke da kyau, wanne ne bai da kyau. Domin in ka ce ka yi amfani da su, ya Allah akwai bara gurbi. Idan ka yi amfani da bara gurbi zai lalata ma mai kyau din. Kaga an yi faɗuwar guzuma kenan, ɗa kwance uwa kwance. Amma idan za a zo a tace, a tabbatar da cewa menene, wane ne ya cancanci abin da ya kamata ya canta, wane ne al'umma ke kallo, su wane ne suka yi ma al'umma abin da yake suna buƙatar shi. Shi yasa muka ajiye jam'iyya. Wannan tunanin muna so shi, muka ce to abin da ya kamata, tunda kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, kamar yadda na ce babu jam'iyyar da bata da mutanen kirki, babu wadda bata da mutanen banza. So kuma alhamdulillahi sai mu duba mu ga idan muka ɗauki mutanen kirki a kowace jam'iyya muka haɗa nan ne, mun san mun yi tankaɗe da rairaya ko muna kyauta da san za mu samu taimakon Ubangiji a ciki. Amma idan aka ce a yi tafiya sak, so za a samu damuwa. Kamar yadda sa akwai wasu wurare, na san akwai wasu constituencies da muke da su a Zamfara, kai ka san da an ce maka wane je, kai da kanka kai ka san tambayar da ya kamata kai, me ma al'umma, menene amfanin shi a al'umma? Kamar yadda na ce, za a ga mutum, idan ma mutum misali in ma ba dan siyasa ne ba, dole ya yi aikin gwamnati, kuma dole yana da hanyar da ya kamata ya taimaka ma al'umma. Idan ma ɗan kasuwa ne, yana da hanyar da zai taimaka ma al'umma. Ka duk da ma limami ne na anguwa aka ce yana buƙatar ya fito takara, so akwai abin da ya ma al'umma waɗanda suke tunanin ya cancanta ya jagoranci domin ya zama wani haske ga al'umma. So kaga duk lokacin da aka ce ba a duba irin wa'annan ba, aka ce a ta tafiya haka nan, so da ƙarshe maimakon a samu abin da ake so, sai a koma da na sani, wanda kai ka sani, ni na sani. Wannan sak da aka yi zuwa yanzu, idan zan bincike ka illolin da aka samu tun daga ƙasa har jiha, kai ka sani, ni na sani, sai dai mu yi addu'a Allah ya sauke. Saboda haka kallon wannan shi yasa nace ba a cizo mumini So biyu a rami ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga idan har mutum zai yi wannan tunanin, to ya kamata mu san tunda an sha mu farko, mu tsaya mu tantance, mu tace, mu ga su wane ne suka cancanta, sai mu bi da addu'a. Duk lokacin da kowace irin tafiya mutum ya ɗauko ta, to za ga akwai ƙudurora da yake son cimma. Ya Allah, tafiyan nan ta alhairi ne ko ta akasin haka nan, dole dai akwai abin da mutum yake son cimma. Yanzu misali da zan baka, shekaran jiya aka turo mu wani bayani na Sarkin Muri a Taraba State. Ya yi wasu bayanai na girgiza tunani da hankali. Ya ce shi sarki na kowa ne, shi bai da bambanci, amma ya ce yanzu ya zama wajibinmu dole dole mu zaɓi cancanta. Ya ce an ce duk wanda ya ce maka ka yi shinkafa zalla, ka ce ya cire tsakuwar da ke ciki sak kenan. Ya kuma baya bayani, ya ce to kun san ko su wane ne tsakuwa? Ya ce su ne tsinannu cikin mutane. To kaga tsinannu cikin mutane waɗanda ba su da amfani kenan. Misali, makasudin son yin wannan tafiya ta wake da shinkafa domin mu tankaɗe, mu tace, mu san su wane ne waɗanda muke kyautata zaton za su zama alkhairi ga al'umma, ba za su zama fitina gare su ba. Alhamdulillahi, wannan tambaya taka na ji daɗinta sosai. Dukan abin da aka tsara akan mahanga, kamar da nake ce ma kowa, ko menene akwai shari'a a cikinsa, sai dai in kai baka sani ba, ko baka jiya ba, ko baka nemi sani ba. Duk tafiya da aka ce an kintsa ta, an shirya ta akan abin da yake daidai, abin da ake kallon na gaskiya ne, to kai ka san kana kyauta zaton za a samu ƙarshe mai kyau. Amma duk lokacin da ba a shirya tafiya mai kyau ba, to kowane irin haɗari ana iya haɗuwa da shi, ƙila ma duk ana iya rasa rayuka gaba ɗaya. So wannan ƙungiya tamu, babban tsarin da muka yi na farko shine sai da muka yi tsaye, har yanzu magana da yake muna tsaye akan addu'a. Kamar yadda na ce, so da za ka kana so abu babu alkhairi, kuma ka ƙi abu kuma akwai alkhairi. Allah ya ce shi ya sani, mu ba mu sani ba. So mun ɗauki matakai na kallon shin su waye da waye, tunda al'umma ake cewa za a wakilta. Misali, tunda wakilcin al'umma ake nemo, dole sai an gwamutsa al'umma, an ji suwa da suwa suke kallo. Yanzu in na ce kai kana takarar kaza, wannan yana takarar kaza, dole in na auna ku, al'umma za mu sa su auna ku akan ma'auni na tunani da hankali da tunanin menene kuka yi wanda zai amfana da al'umma. To ta nan za mu nuna wa mutane, to ga inda aka yi, kuma ba inda aka yi ba za mu kira suna ba, don dama cancanta muka ce. Dole aka haɗu abu biyu, dole akwai wanda ya fi wani, dole. So mun san duk inda abokan takara suke na kowace jam'iyya, idan kai assessing za ka tabbatar da cewa kai kanka za ka tabbatar da cewa shin wannan mutum wane ne, menene ya yi ma al'umma. Kamar idan ce in an ya kai 'yan takara 12 ko ma fiye da haka nan, sai an samu mutum guda wanda za a san yana da quality da saura ba su da shi. So duk lokacin da ka samu mutum wanda ka tabbatar da cewa gwargwado ana kyauta zaton alkhairi gare shi, to ya kamata al'umma su yi tsaye gare shi, su ga abun da Allah zai kuma sai su bi da addu'a. Ba da kai ya ai kusan abu ne wanda ke cikin zukata al'umma. Abun mamaki, duk lokacin da ka samu mutane kai musu bayanin wake da shinkafa, wani zai, akwai ma wanda na ce wake da shinkafa ya ɗauka abinci ake magana wake da shinkafa. Na ce mashi ai ba haka ne ba, muna magana akan siyasa. Na ce dole a tunani, mahanga ta hankali da tunani, duk aka ce an haɗa mutane misali wani adadi, dole sai an samu mara kirki cikinsu, sai an samu mai kirki. To cikin nan da kayan wani bayani zaka je ya ce to shi wallahi dama hususan gaskiyar magana, I'm sorry to say, akwai jam'iyyoyi da suka ɗauki wasu ɓangarori masu cewa, mafi yawanci masu cewa, yanzu bari in tambaye ka, shin suwa ke shakkun cancantar nan? Ba na ansa. Suwa da an ce cancanta suke shakku? Ba na ansa. Kai da kake dan jarida, suwa ne ne ka sani? To alƙiblar mutane, in ma baka bani mutane, su sun sani, sun san waɗanda ke tsoron da an ce cancanta. Kuma abun ma mamaki, kaga abun da babu, an ce sare sare hauka zubar da miyau, tunda abun da babu mai kawo shi. Ban ce kai ba, ban ce wani ba, ban ce ni ba, na ce cancanta. To amma sai in ji mutane suna kalubalantar wannan ƙungiya ta wake da shinkafa, ko mutanen da in ma kaji suna kalubalanta sai kai mamaki. Kamar yadda na yi wani rubutu na ce ina mamaki kaga mutum wai yana cewa wai yan wake da shinkafa ba san abin da suke yi ba. So ai kafin ka yanke hukunci kan kowane al'amari, ka bincike shin cancanta nan menene. Ko daga sama aka je huka aka ce maka cancanta, ka san abin da ake ce cancanta. So kaga ko da aka taɓa zukatan mutane saboda yi masu da aka yi, suka ga an sha su kuma ba su yadda a sha su, sun gano abin da mu tafiya muke nufi. Saboda haka sun shirya, sun yadda, sun aminta cikin taimakon Allah. Sai kan kana ba mutum labari, sai ka yanzu akwai uban ƙasar da kamin in zo nan wurin, uban kasa ne na wani ƙauye, akwai mutane na waɗanda suka je wayar da kai, saboda akwai ma za su ce ba su zaɓe. Za mu ce su ai aka ce ba a zaɓe illa ne, amma sai mu nuna musu Sun san dole in aka haɗa abu biyu ko uku ko huɗu za a samu wannan da ya fi muhimmanci. So haka ajiye jam'iyya, mu yanzu abin da ya kawo mu, su wane ne mutane kowace irrespective of political party, ko su wane ne suka zo, in dai mun san ga su sun cancanci a yi su, zaka ji mutane sun ce na'am, na'am, na'am. Saboda akwai baragurbi, su sun san akwai baragurbi, su sun sani. Tunda ni akwai tambayoyin da nake mama waɗanda nake kallo an ɗora wasu, sai su ce gaskiyar magana in don gaskiya akwai kuskure. To tunda Allah ya fahimtar da kai kuskure, me ya kamata a yi? A gyara. Ai shi ne muke magana. Tun da an gano akwai kuskure, a zaɓi mutanen nan, a nuna mu al'umma mutanen nan da suke buƙata, su kansu hankalin su zai kwanta su zo su zaɓe. Sun san zaɓen su ne kuma sun san interest ɗin su ne aka tafi da shi. Amma ka ɗauko interest ɗin wani ka ce man kuma mutum kuma dole ya gamsu da haka nan, kaga akwai damuwa. Saboda haka ƙungiyar nan ta wake da shinkafa, ina tabbatar maka ga irin matakan da muka ɗauka, mun san akwai taimakon Allah ciki. Kamar yadda na ce maka, duk abin da taimakon Allah ya shigo, me ake nema? Ba shi. Saboda haka duk inda baka tunani, yanzu akwai gwamnati da shekaran jiya na na cewa an ce ya ce a zaɓi cancanta, gwamna su kutum sabin gwamna. Su kaga mu magana nan mata wake da shinkafa mun kare da Zamfara muke gani, mun yi clearing din Zamfara, illai za mu ci gaba da jihohi insha Allah. Eh to ai abin da ana ai kaji da an ce ra'ayi, ai kamar yadda nace cancanta, muna gaya ma al'umma kamar yadda muka sani wakilci na al'umma, duk lokacin da ka zo ka ce wane ya Allah kilan kai ke ganin ba mamaki akwai wani abun da lum'a da yake da ita wanda ni ban santa ba, kai ka santa a matsayin ka wanda ake wakilci. Amma zai zo da mun kira sunan wani, kai yanzu misali, saboda me ake kiran Sardauna misali? Saboda me ake kiran Sardauna har gobe? Saboda an san yayi, har ana so a yi kwaikwayo da shi. So har yanzu akwai irin su waɗanda suka yi ma al'umma abin da ya kamata, kuma al'umma sun san sun yi abin da ya kamata, suna ganin kuma ya kamata a ce su ne. Ko da ko ɗauko abin da ake tunani, idan suka ɗauko ana tunanin irin su ne. To da tunanin mutane ka ɗauko mara gurbi, kai kana ganin ka cancanta, ka ɗauko na mara gurbi ka ce a yi shi, to kamar kana sukan cikin ka ne kana kirari. Ya kamata su kansu waɗanda suke shugabanninmu su san haka, su san cewa illa ce ba karama ba, saboda al'umma sun waye. Abinda ne yanzu in na sa ka ƙirga gidaje, kana ganin gidan da ke da poster, ya sharban da ka ga an poster a liƙa a gida, ina tunanin za ka yi mamaki. To hankalin mutane da tunaninsu yanzu sun waye, ba ma magana poster ake ba. Yanzu wani yana ƙoƙarin canza inda aka fito, ko yaya da gudu za ga mutum ya samu poster ya zo ya liƙa ƙofar gidan shi don a san ga abin da yake yi. Amma saboda mutane sun san incin su, yanzu sun fara wayewa cewa ba magana jam'iyya ba ce. Mutum zai riƙe ra'ayin shi cikin zuciyar shi in mata kama kai. Mu yanzu ma mu mutane ma ke mun tallar wannan ƙungiya. Kusan mu aikin da muka yi bisa ga wanda muke cikin, muna kyautata zaton in Allah ya so ta bugi zukatan mutane kuma taimako Allah ya shiga cikin ta. Na ji daɗin wannan tambayan da kai mun. Kamar yadda ka sani, shi tunani da kowace irin ni'ima, kamar yadda na ce, ko menene idan aka auna shi a matakin shari'a, shi za a cimma abin da ake buƙata. Allah ya ce ina iya ba da, yana iya ba ɗan ɗa ko jika ni'ima, ya hana mu babba. Saboda haka ba su fahimta ba ne, ko sun fahimta, ko akwai wani abu wanda kilan suke tunani su cimma. Amma dai na yi magana wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa la da'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga mai halitta zuwa ga abin halitta. Kai ka sani, kamar yadda nace maka, wannan zaɓe mutane sun ɗauke shi kamar aikin banza, kamar wani abu ne. Wallahi duk abin da ka zaba sai an tambaye ka ranar lahira. Shi abin da za a tambaye ka ranar lahira ka zaɓe shi, bai kamata kai ka kanka karatun ta natsu ba? Ina magana lahira, babu wani wanda zai taimake ka baka wata hujja cewa kai ka zaɓi wani. Amma idan mutum zai gaya maka eh ka zaɓi wani, ya ka tambaye shi saboda me, ya gaya maka abin da hankalinka da tunaninka ke ɗauka, wanda kake tunanin kana ya ba da hujja lahira sanan kai. Saboda haka mu muna girmama su, mun yarda da jagorancin su, amma dai muna bisa ga wannan hadisi, ba za mu yarda mu yi biyayya ga abin da muke tunanin. Ni hususan ni ina ga mutane yanzu, shekaran jiya nake tambaya wani, nace yanzu kai kana da amsa idan aka tambaye ka in ka zaɓi wani? Na kira suna, ya ce wallahi bai da amsa. Na ce to kaji. So mutane sun sani, kamar yadda nace maka, sun san abin da ke cikin zukatansu, sun san waɗanda suka yi masu abin da ya kamata, sun san waɗanda suka cancanta, sun san abin da za su zaɓa. Ille dai kawai kamar yadda na ga maka, sauran aiki ne kawai muke iyarwa. Saboda haka maganan su manya dan sun ce kaza, kamar addu'a da na ce muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon minta. Idan Allah nuna maka gaskiya bai baka ikon minta ba, akwai haɗari. Saboda haka ni dai wannan ƙungiya ta mun yi insisting, kuma mun san taimakon Allah ke cika. Kuma kamar yadda na ce maka, duk wanda muka gama zai ji eh lallai abun ya bugi zuciyar shi. Akwai waɗanda sun tabbatar da ba su cancanta ba, kuma a wasu jam'iyyu akwai waɗanda muka san cewa sun cancanta, kuma shirye muke, kuma in Allah ya so ya yarda za mu zama zakaran gwajin dafi, sai sun yi mamaki.
Honorable, wani irin ƙalubale kuka fuskanta tun da kuka ɗauko wannan tafiya ta wake da shinkafa?
Na'am.
Wasu suna cewa kumfan bakin da kuke da an jawo ku an cika muku aljihun ku, ba za a ƙara jin bakin ku.
Allah.
Wasu suna cewa yau da an ɗan tsorata ku su za a ɓace a daina ganin ku. Shin wani irin ƙalubale kuka fuskanta kan wannan tafiya?
Ai abin da kenan, kamar yadda na ce maka, ya kamata kowane al'amari a yi mashi adalci. Su waɗanda ke ganin kamar ƙalubale muke da gare su, mun tabbatar da su kansu suna goyon bayan mu akan wannan wake da shinkafa. Sai dai wani al'amari ne wanda muna fatan Allah ya fitar da su abin da muke nufi. Saboda abin da kenan, abin da zaka sha mamaki, misali, ai baiwa a ce mutum Allah ya bashi tunani, ya bashi hankali, ya bashi basira, kuma yana da ilimi kan wannan harkar siyasa, haka shigo da wake da shinkafa kai tunanin zaka samu wannan kalubalanci. Kuma kalubalanci kowane a cikin kowane al'amari akwai shi, amma dai babban abun da ya kamata mu yi, mutum yayi, idan ka kyautata zuciyarka, ka tabbatar da cewa za ka yi domin Allah, don babu abin da ba a yi don Allah. Wasu na cewa ba a siyasa da Allah, haka suke bari. To na san akwai kuskure cikin wannan, su je su binciki malamai, malamai su musu bayani, su san menene ya kamata. Kamar yadda nake gaya maka, ina ayi haƙuri, almajiri nake ce sa nake ƙoƙarin kawo wasu abubuwa. Ka duba malami ahlari yana magana cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumullahu fi. Bai halatta ga kowane irin baligi mai hankali ya aikata kowane irin aiki sai ya san menene hukuncin Allah a ciki. So kaga ya kamata mutane su rinka tunani. Shi shikenan kawai Allah ya baka tunani, ya baka ilimi, kuma ka sani, kuma ka tashi sannan ka da haka da tunanin ka ci nasara. Idan ma ka ci nasara, karama ce. Kamar yadda na ce maka, ni dai ba mu fuskantar duk wani kalubalanci. Wannan abu ne babban kalubalanci da muke tunkara yadda za a yi, saboda wani an riga an brainwashing din shi, to sai ka yi ƙoƙari ta siyasa a hankali da limana har ya gane abin da kake nufi. Amma mu maganar kalubalanci ni ba san shi ba, ba a taba ko harara ta ba taba yi ba. Kuma ina tabbatar maka duk wanda ke cikin APC ina girmama shi, ina daraja shi, kuma ban ɗauka ni na iya ba, ban ɗauka na san komai ba, amma dai ina da yaƙinin duk abun da aka ɗauko kan gaskiya Allah zai shiga cikin shi kuma zai taimako a kan shi. Ai dama abin da nake ta gaya ma mutane farkon ƙirƙiro wannan ƙungiya, wato kada mu ɗauka ba abu ne long term plan ne wannan, ba abu ne wanda za a ce nan take nan take ya aiki ba. Abu ne shi yasa muka ce wasu na ganin kamar don siyasa muka kirkiro wannan abu. Ko an gama siyasa, wannan wayar da kai za mu ci gaba da yin shi, saboda in Allah ya so ya yarda, ko da za a hamu cikin taimakon Allah duk abin da muke buƙata zai kammala. Saboda haka gaskiyar magana, cikin abubuwan da muke yi, kamar yadda muke yanzu misali, kamar yadda nake ga maka, ai yanzu akwai waɗanda za a zo a zauna a yi duk maganganun da za a yi da su, amma dai su sun san abin da ke cikin ransu. Ya Allah ma ko da shi shugaba ke masu bayani, su suna ganin kamar ma akwai lapses, akwai matsalolin da ke tattare da abin, su sun sani. Saboda haka kaga cikin taimakon Allah kawai sai kaga ba su ganewa. Na gaya ma wani shekaran da ke cewa ƙungiyar mu karama ce, kuma ya Allah su za a yi haka nan. Sannan ni abin da nake ƙara tabbatar ma da mutane, duk wanda ya bashi kuɗi ya karɓa, kakka kuskura a baka abu ka ki karɓa. Kamar yadda Malam Jafar ya yi magana, ya ce arziki ne wanda naku na kowa da kowa. Saboda haka idan an ba kuɗi ka karɓa ka sa aljihu. Magana a karɓi katin ka na zaɓe ko wani abu da ka je, babu wanda ya sai maka zaɓe, kai ka cancanci kai maka ka zaɓe. Saboda haka tabbatar da abin da zaka zaɓa, ka tabbatar da shirya ba da ansa abin da ka zaɓa ranar lahira. Saboda haka ai abin ba wahala gare shi ba, Alaji. Na'am, to alhamdulillah, kuma kamar da yadda nake ta faɗi, daga ƙarshe ya zama wajibi mu koyaushe mu yi ta addu'a, mai ma ƙasar mu addu'a, mai ma jihar mu addu'a, mai ma ƙananan hukumomi addu'a da garuruwan mu akan al'amarin nan na tsaro. Muna roƙon Allah Ubangiji ko menene, kamar yadda na ce dama wa'annan abubuwan Allah ya riga ya gaya muna, ya ce za a jarabce mu, jarabawa ce. Idan ka ɗauka jarabawa ce, taimakon Allah zai shigo. Allah ce za a jarabce mu da tashin da jin tsoro, da tawaya arziki, da tawaya abun noma, da tawaya rayuka, ga sunan za a jarabce mu. Amma dai aka ba mu solution, aka ce ƙarshen abun da ake son mu yawaita faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine solution. An ga mana za a jarabce mu, kuma ga solution an ga mana. Saboda haka abun da ya kamata ni da kai mu gyara ɗabi'unmu, mu ci gaba da wannan, tabbas tabbas wannan abun zai zama tarihi. Sannan kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ka tabbatar mana da abun da yake alkhairi gare mu, ko da bai daidai da abun da muke so ba. Domin duk lokacin da kake roƙon abun da kake so, kila ma ba alkhairi ne ba gare ka misali. Saboda haka dukkan abun da muke ciki ga kowane irin mu'amalolin mu, mu roƙi Allah duk abun da ya fi zama alkhairi, ko da bai yi daidai da abun da zukata muke so ba, Allah ka tabbatar mana da shi. Ina mamaki sai ka gana so da ina wa'annan addu'a ko ga shafi na na Facebook, in na zan ce duk abun da ya fi zama alkhairi Allah ya tabbata. Very unfortunate, Kana musulmi, a roƙi alheri, ka kasa cewa a ne ka ce wai an shigo da wani abu. So kaga sai dai a yi ta addu'a, don wannan ba ƙaramin ciwo ne ba. An roƙi Allah, shi ke yi, kuma an ce ya tabbatar da alheri, kuma ka yi shiru. Wani ma mun ta rigima da shi, ya ce wai ba sai an ce Allah ya tabbatar da alkhairi ba. So gaskiyar magana, ya kamata mu yi kanmu karatun ta natsu domin cimma abin da muke tunanin maslaha a rayuwarmu. Allah ka taimaki musulmi da masu taimakon musulunci a duk inda suke. Allah kare kafirci da masu taimakon kafirci. Duk da zamanin mu duk da wannan zamanin ya rikita, Allah ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.